Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dafin Kishi, wanda marubuciya Bilkisu M. Sa'ad ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta yi murmushi, ya duba agogon wayar shi gab da kiran sallar magriba. Ya ce bara na je na yi sallah, lokaci ya gabato. Ya tashi tsaye yana saka takalmin shi ya ce sai yaushe kenan? Ta ce sai na ganka. Ka san ko yaushe ni you are welcome. Ya ce to ki jira ni gobe, ina jin zan shigo. Ta raka shi bakin ƙofar ta ce ka gaida min da Hajiya. Ya ce za ta je, kin san yau na faɗa miki zan mata zancen ki. Ta ce shikenan, Allah ya ci mu alkhairi. Ya tafi kuma ta dawo ta naɗe kafet ɗin ta shiga gida. Monday, 6 July. Jarabawa ta fara zafi, ƙarfe 12 suka fito daga ɗakin jarabawa. Samiha sai share gumi take, ta nemi waje ta zauna, ta buɗe jakarta tana fito da key point na geography tana dubawa. Bata jima da fara dubawa ba Fatima da Rukayya suka ƙaraso wajen, kowacce da ganin ta kasan ta jigata. Fatima ta saka hannu ta ɗauke littafin da ke hannun Samiha ta ce, "Lallai ke na ga alamun exam ɗin nan bata jigata ki ba. Ai ni yanzu ba na jin zan iya wani karatu, ko na yi ma ba zan sami shiga ba." Rukayya ta ce, "Gaskiya ni ma tun da aka fara exam ɗin nan ban taɓa zama mai wahalar irin ta yau ba. Duk karatun da na sai da na raina kaina. Amma su Samiha da yake gifted ce, ke ce first fitowa." Ta yi murmushi ta ce ku dai a yi sha'ani, amma exam ɗin nan ai babu wanda zai ce bata yi haka ba. Ku dai mu yi ta addu'a Allah ya ba mu sa'a, don jarabawar ko da ƙoƙari sai ka haɗa da addu'a. Suka haɗa baki wajen cewa Allah ya ba su sa'a, sannan suka tashi don su ɗan sha lemu kafin su koma ɗakin jarrabawa. Laraba suka gama jarrabawa da food and nutrition, duk suka haɗu ana ta hotuna, kowa ka kalle shi yana cikin fara'a da jin daɗi. Ana ta annashuwa da ɗokin gobe za su yi graduation ceremony. Alhamis ranar bikin yaye su, tun ƙarfe 10 na safe harabar makarantar ta fara cika da ɗalibai da waɗanda aka gayyata da iyayen ɗalibai. Kowa ka gani fuskarsa cikin walwala aƙalla. An raba wajen taron gida uku, ɓari na farko a nan manyan baƙi da aka gayyata suke, ɓari na biyu a nan iyayen yara suke zaune, ɓari na uku kuma ɗalibai suke zaune da malamansu. Bayan an buɗe taro da addu'a, aka kira Samiha Ismail Yakasai don ta buɗe taro da karatun Alƙur'ani. Ta taso cikin nutsuwa ta nufi inda aka tanada don yin magana. Ta fara karanto ayoyi biyu na ƙarshe na Suratul Baƙara, sannan ta karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Ali Imrana, inda mutane da yawa kowa jikinsa ya sanyi. Saboda yadda take karatun cikin sanyin murya tare da ba kowanne harafi haƙƙinsa. Tana gamawa har ka ɗauki kabbara gami da jinjina mata, ta jiyo don komawa wajen zamanta. Ɗaga kanta ta hango Adam a cikin rumfar manyan baƙi ya jinjina mata hannu gami da nuna mata farin cikin shi a fuskar shi. Ta yi murmushi ta koma mazauninta. Aka ci gaba da gabatar da taro, ta ɗan sunkuyo ta ce wa Fatima, kin ga Adam can? Na yi mamakin ganin shi don yau yana da lecture a makaranta. Ban yi tunanin zai zo ba. Ba ta yi aune ba ta ji ana kiran sunanta don ta karɓi kyautar shugabar Muslim Students Society, ita ce Amirar Position na class ɗinta. Nan ma ta karɓo, haka ƙawayenta duk sun karɓi nasu kyaututtukan. Bayan an ƙare raba kyaututtukan, manyan baƙi sun fara watsewa, students suna ta hotuna tare da karɓar address ɗin junansu don in an rabu ba za a sake haɗuwa ba. Wani ma shi kenan, wasu kuma suna ta raba katin bikinsu. A haka ya cin mata shi da Sani, ta kalle cikin murmushin jin daɗi ta ce ban yi zaton za ka zo ba. Ganin ka ce min kana da lecture a makaranta. Ya yi murmushi gami da faɗin ke ma wasa kike, wannan ranar mai matuƙar muhimmanci. Ai in kin ga ban halarce ta ba to lallai bana numfashi. Ta yi murmushi suka gaisa da Sani, ya taya ta murna ya ce Allah ya nuna mana ranar bikin ku haka. Adam ya sauran amsawa da amin ya Allah, ta yi murmushi Ta dinga gabatar da ƙawayenta a gare shi, sannan suka yi hotuna, ta karɓi adres ɗin mutane, aka rabu cikin jimami, wasu suna kokawa, rayuwar makaranta kenan. Haka ta yi ni cikin annishuwa tana ba wa Umma labarin yadda aka yi graduation ɗinsu. Ta yi sallah raka'a biyu don gode wa Ubangijin da ya ba ta damar kammala karatun secondary lafiya. Ƙarfe 8 na daren ranar ta cimma Adam a sauran gidansu, ta yi mishi shimfiɗa ya zauna, sannan ta koma ciki. Ta fito hannunta ɗauke da jug da kofi a kai da plate a kai, ta zauna ta tsiyaya masa lemon, sannan ta miƙa mishi. Ya saka hannu ya karɓa yana murmushi ya kurɓa. Yana murmushi ya kurɓa ɗaya biyu, sannan ya buɗe plate ɗin. Sprinkles ne sai meatballs, ga alamu gasa shi ta ya ɗauki sprinkles ɗin ya kai bakinsa ya ci, ya ce, "Amma tun da nake ban taɓa cin snacks mai daɗin wannan ba, da fatan za ki dinga yi min in kin zo gidana. Amma fa ba santi nake yi ba." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Dama ban ce ka yi santi ba. Bari in sa maka hularka daga gefe kar ka faɗi." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Wa ya ce miki santi nake yi? Kawai dai na yaba ne. Don Allah ki faɗa min da me kika haɗa wannan lemon." Ta yi murmushi ta ce, "Kai mace ne kai? Kana girki ne?" Ya ce, "Me zai hana? Ai ni babu abin da zai hana ni shiga kicin in taya Hajiya ta aiki. Ku mata ai kuna da daraja da Allah ya muku, ya kamata mu maza mu dinga taimaka muku, kuna kula da mu. Ku ne gyara gida, kula da yaranmu, ga uwa uba tarbiyyarsu. Allah ya yi muku baiwa babba na ɗaukar ɗawainiyarmu. Ni za ki sha mamaki na. Dan ban ga abin da zai hana ni in taimaka miki ba wajen ayyukan gida." Ta yi murmushi, ya ci sosai ya kuma sha lemon, ya ce, "Ban taɓa shan lemo mai daɗin wannan ba, don ya fi yawa yawan lemon kwalayen da muke sha daɗi da ɗanɗano." Ta yi murmushi ta ce, "Ka dai damu sai ka san da me aka haɗa. Kwakwa ce sai abarba da madara." Ya ce, "Lallai na sara miki." Ya ce, "Ina tare da gwanin iya girki. Dan ni ina son mace gwanin iya girki." Ta ce, "To in kuma baka samu ba fa?" Ya ce, "A'a, ga alama ai na yi dace, kin san Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta." Ta miƙa mishi kayan ta mayar da shi cikin gida, ta dawo ta zauna ta ce, "Yaya ka je gida? Yaya gajiya? Ni ka tsare ni da surutu baka bari na tambaye ka ba." Ya girgiza kafaɗa ya ce, "Well, gajiya ta bi lafiya, ni kin san baki taɓa burge ni ba irin yau. Musamman ma da na ji kin kwararo ƙira'a mai daɗi da ya ishe ni, amma fa na ji kishin muryarki da aka yi ta jiya min wannan muryar, ni kaɗai ya dace in dinga jinta. Ga maza waɗanda suka fi ni komai da komai suna jiye min, kar in samu wani ya shigo gonata." Ya ce, "Kai dai ka shiga uku da kishi. Anya, ina za ka kai kishi?" Ya ce, "Babu wani kishi sai gaskiya. Ke san abin da kake tsananin so, shi kake wa kishi, ni kin san ko kallo bana so in ga wani namijin ya miki, in ba muharramin ki ba ne." Ta yi dariya ta ce, "Ka ce ba za ka dinga bari na fita ba?" Ya ce, "A'a, lallai ka ce sai na shirya tun da jela za ka zamar mini." Ya duba agogo, kai lallai lokaci ya tafi da yawa, bara na gudu na barki. Na san ke ma a gajiye kike. Ga nawa gift ɗin nan. Sai ki haƙuri, kin san abinka da ɗan makaranta talaka. Ta yi murmushi ta ce, "Ai ni abin da ya fito daga hannunka ya fi komai a gona, na gode, Allah ya ƙara buɗi." Ga alama ya ji daɗin addu'ar da ta yi mishi ya tafi. Bayan ta shiga cikin gida ta ajiye ledar, ta ɗau alwala, ta yi shafa'i da wuturi, ta daɗe a zaune tana karatun Alƙur'ani sannan ta tashi. Sai da ta yi shirin kwanciya sannan ta buɗe ledar. Wani greeting ta fara zarowa mai kyau ya ɗauki hankalin da ta buɗe, kalamai masu nuna tsabar ƙauna. Sai fatan samun nasarar jarabawa. Ta karanta ya kai sau uku, sam kalaman sun kasa isar da ta ajiye kan gadonta. Sannan ta ci gaba da duba kayan, wani ɗan ƙaramin kit ne ta buɗe, sai ga zobe a ciki na azurfa mai kyau. An yi mishi design ɗin zuciya. Ta zare zoben da yake ɗan yatsan da ta saka, ya yi mata cif kamar an gwada. Ta yi murmushi ta ce, "Kai, lallai Adam ya fiye ɗawainiya." Yayin da ta zaro set ɗin mayukan Dove da sabulan shi collection ɗin gabaki ɗaya, ta jinjina kyautar. Lallai Adam ya fiye matsawa kanshi. Ina shi ina ɗawainiya irin wannan, shi da yake karatu ga ɗawainiyar mahaifiyar shi. Ita ko zoben da card ɗin ta san ba ƙaramin kuɗi ya kashe ba. Ta maida mayukan cikin leda sannan ta ɗauka ta nufi ɗakin Umma don ta nuna mata, ta yi sallama ta shiga, ta tarar ta kwanta.
Don haka kawai sai ta ajiye mata ta dawo nata ɗakin ta kwanta. Da safe ta yi mata bayani. Ta kuma ɗauko card ɗin ta karanta, ta daɗe tana duba kalaman da suke ciki. Ta ringa karantawa ɗaya bayan ɗaya har barci ya kwashe ta. Bayan wata 2 maganar aure ta kankama a tsakaninta da Adam, domin har sun kawo kuɗin aure ba tare da ɓata lokaci ba aka saka musu rana wata 4 masu zuwa. A son ranta ta so ya bari har ya kammala NYSC ɗinsa, sannan ita ma result ɗinta ya fito, amma sam ya nuna mata ba zai iya barin ta ba ya tafi wani gari tsawon shekara guda ba. Ranar da aka sa musu ranar kamar zai zuba ruwa a ƙasa ya sha saboda murna. Ta same shi tsaye a sauran gidan, ta yi masa shimfiɗa ya zauna. Ta zauna ta ce, kai dan Allah ko kunya baka ji ba? Ɗazu fa 'yan gidanku suka tafi, maimakon ma ka bari sai gobe ka zo. Ya ce, au ba zan zo mu yi celebration ba? Ai yau in ban ganki ba bana jin zan iya bacci, gwara dai in zo mu taya juna murna. Ko da yake ke ban ga kina wani murna ba. Ta yi murmushi ta ce, ai ba sai na nuna ba, ina yi a zuciya ma ya isa. Ya ce, ba za ki iya nuna min ba? Lallai wannan kunya taki na kusa cire miki ita. Dan ni life kawai nake so mu dole ki sake ki cire wannan kunyar taki. Bayan wata 3 kowane ɓangare tsakanin gidajen kowa yana ta shirye-shirye. Ƙarin jin daɗi a wajen Samiha, yayarta ta dawo daga Kanada, ranar ta rasa inda za ta saka kanta don daɗi. Yini suka yi suna hira tsakaninta da yayarta da Umma. Ta rungume sabon bebin da ta haifa a can. Haidar ta goya shi barci ya yi. Yaya Alawiya ta dube ta ta ce, "Oh Samiha, da son yara ake. Sauko shi mana ki kwantar da shi tun da ya bacci." Ta ce, "A'a, ƙyale shi kar ya tashi." Ta yi murmushi ta ce, "Samiha kenan, sarkin son yara. Kuma dai kun kusa samun, ke ma dai kin kusa samun naki ɗan next year kamar haka kina nan kina shirin haifar naki." Samiha ta yi murmushin kunya ta rufe. Kunya ta rufe ta saboda yayarta ba ta kunya a gaban Umma. Yaya Alawiya ta ce, "Ni yaushe saurayin naki zai zo ne in gan shi? In ga wanda ya ƙwace wa ‘'yar ƙanwata, ya kwance wa ‘'yar ƙanwata kai har ta haƙura da karatu ta zaɓi aure. Duk son karatunki. Na yi mamaki da yaya Auwal ya ce min ta waya wai an sa ranar ki." Umma ta ce, ai aure shine gaba da komai. Duk muƙamin ‘ya mace in ba ta da aure ai ba ta da wata cikakkiyar ƙima. Ita dai Samiha ta yi shiru tana jin su, sam ta kasa saka musu baki. Da daddare bayan Adam ya zo ta fita suna hira take faɗa masa yayarta ta dawo. Ya taya ta murna ya ce, ki ce in shiga in kwashi gaisuwa a wajen yayarmu dan na ga kina ji da ita. Ta ce, kai kuwa ai dole in ji da ita, mu biyu ne fa kaɗai mata. Tana rufe baki mota ta tsaya a ƙofar gidan, matashin magidanci ya fito daga cikin motar cikin nutsuwa. Ya nufo gidan. Adam ya kalle ta da alamun tambaya a fuskarsa, ta ce, Yaya Ahmad ne fa, mijin Yaya Alawiya. Tana rufe baki ya shigo gami da yi wa Adam sallama. Adam ya saurin tashi suka gaisa. Ahmad cikin zolaya ya ce, ka ce kai ne ka kwacewa wannan budurwar ƙauyen kai ta ƙi ci gaba da karatunta, ta ce aure za ta yi. Ta yi murmushi kawai ta gaishe shi, sannan ya shige cikin gida suka ci gaba da hirarsu. Ba a fi minti 30 ba yayarta suka fito don tafiya gida. Adam ya gaishe ta cikin girmamawa. Ta amsa mishi, ga alama ita ma ta yi na'am a zaɓin ƙanwarta. Suka fita, Samiya ta yi mata rakiya ta shiga mota tare da yi mata alƙawarin gobe za ta je gidanta. Sai da suka ja motar sannan ta dawo wajen Adam. Ya ce, lallai ki ce min yayarmu kamar ku ɗaya, sai dai ke za ki ɗan fita tsaho da haske kaɗan. Ta yi murmushi, haka jama'a suke ta faɗi. Washe gari Laraba gidan yayarta ta yi ni suna hira kamar sannan suka Washe gari Laraba gidan yayarta ta yi ni suna ta hira. Ita tana ba ta labarin abubuwan da suka faru ba ta nan, ita ma tana ba ta labarin rayuwarsu a Canada. Ƙarfe 12 suka shiga kicin don girka abincin rana. Samiha na haɗa miyar taushe, ita kuma tana soya funkaso. Samiha ta kalle ta ta ce, na yi mamakin daga dawowar ku kwana 2 har kin fara da abincin gargajiya. Yanzu cin Yaya Ahmad ya maida cin wani funkaso. Yaya Alawiya ta yi murmushi ta ce, ai baya cin kowane irin abinci in dai ba nawa ba ne. Ko a can bana sakacin zuwa wani restaurant, duk wani abinci daga namu na gargajiya zuwa na Turawa.
Duk ina ƙoƙari wajen ganin na shirya mishi. Bara na je na shirya don na san baban Shukura yana dab da zuwa cin abinci. Tabbata, Samiya ta fara dube-dube, can ta gano zoɓo ta ɗauko ta fito ta zari mayafinta ta fita ta sami yaran maƙwabta ta bayar aka siyo mata kwalaba. Bayan ta tura ta dawo ta ɗaura zoɓonta da kayan ƙamshi a wuta ta tafasa, ta ce ana kawo mata kwalabar. Ita ma ta cika a kan ruwan zoɓonta, ta kawo sugar da pineapple flavor, ta saka ƙanƙara ta fasa a kai. Sai da ta juya komai ya sannan ta juya a jug ta ɗora wa yayarta a kan kayan abincin. Tana duba agogo 2 saura kwata ta yi saurin ɗaura alwala don ba da faralin sallar azahar. Bayan ta idar ta fito falon inda ta tarar da yayarta ta shirya cikin wasu riga da skirt light brown, kayan sun yi mata kyau. Ta ɗan zizara ɗan kwalin kayan a kanta ta kalle ta. Ta bata sha'awa, ita dai rayuwar yayarta da mijinta tana burge ta, komai nata na mijinta ne. Tana bala'in ji da shi. Komai nashi daban ne, as a special. Shi ma haka komai nasa ita ce, sun gina rayuwarsu da ta 'ya'yansu cikin so da ƙauna. Ta yi nisa cikin tunanin Ahmad ya shigo gami da sallama. Alawiya ta yi saurin taro shi gami da karɓar kayan hannunsa. Suka shige sun ma sun manta da ta yi sun manta ma da ita. Ta yi murmushi ta ce, "Sarakan soyayya kenan. Su ko kunya ta ma ba sa ji, ko da yake ga alama sun manta da ni a cikin gidan." Ta shiga kicin ɗin ta zubo abinci a plate, ta shiga ɗakin yayarta ta zauna tana ci. Bayan kamar minti 30 Alawiya ta shigo ɗakin. Ta kalli Samiya ta ce, "Au, shi ne kika zubo abincin kina ci? Dama kiran ki zan yi, tunda kin ci." Shi kenan ta juya ta fita. Samiya ta ce a ranta, "Yaushe zan tsaya jiran ku, kun manta da ni. Gwara in kama kaina don ku ba kwa jin kunya." Bayan ta gama ta shiga toilet ɗin ɗakin ta wanke hannunta ta dawo ta zauna, idonta ya hango mata wani littafi, Ingantacciyar Rayuwa. Ta ɗauka ta soma karantawa, ta yi nisa a cikin karatun, soyayyar littafin ya yi mata daɗi. Ga shi mai littafin ta yi ƙoƙari wajen bugun littafin, sai ka ce wani novel. Ƙarfe 3 daidai yaya Alawiya ta shigo ɗakin tana dariya ta ce, "Ki ce Samiya kin iya drink. Yau kin sa baban Shukura yana ta min santi, bai taɓa shan zoɓo mai daɗin wannan ba, don Allah ya kika yi? Dan ya ce shi zai sha da daddare." Samiya ta murmushi ta fara gaya mata ta ce, "Well done ƙanwata, na gode." Ta zauna ta ce, "Ahmad ya ce me yasa ba kya son zama cikin mu? Ko dan kin girma ne, ke ma kin kusa aure?" Samiya ta murmushi ta ce, "Allah ni yaya, rayuwarku tana bani sha'awa ke da yaya Ahmad kullum kamar wasu amare, ko gajiya da juna ba kwa yi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.